Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ‘yan uwa mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi a karo na 14 ko 15 a wannan masallaci na Uthman bin Affan. A yau muna 20 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi inda muke tafe a cikin surar mai albarka, Suratul Kahf. Jiya idan ba a manta ba, muna nan dai tafe a cikin kissa ta biyu a cikin wannan sura, wadda ita ce kissar wannan ma'abocin gonakai guda biyu, wanda mun tike ko muna cikin bayani akan aya ta 39 lokaci ya cin mana. Da haka la'alla malama za ta maimaita mana ayar insha Allah ta'ala, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Allah matsaukakin sarki yana ci gaba da akaito mana bayanin wannan tattaunawa da ta gudana tsakanin waɗannan abokai guda biyu. Abokan tattaunawa ko kuma abokai na rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ce mana gashi ɗayan wanda yake ya kafircewa Allah Maɗaukakin sarki ne, duk da irin tarin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa da irin yadda ya azurta shi da gonakai na gani na faɗa. Gonakai waɗanda suke cike da albarkatu, gonakai waɗanda suke cike da abin da ran ɗan adam ke kwaɗaituwa zuwa ga ya same shi lokacin da duk ya kasance a irin wannan layin na amfani da tagomashi da alkhairan da zai samu ya ribata daga cikin wannan gonakai. To ganin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya mishi wannan ni'ima, ya mishi wannan baiwa, sai gururi ya shige shi, sai yake ganin cewa shi ɗin fa na daban ne ko na musamman ne, kuma ma ƙarfin dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi sai ta sanya yake jin takabburanci, ma'ana yake jin girman kai, yake jin ɗagawa, yake ganin cewa ya ma za a ce wannan abun da yake da shi wata rana zai zo ya gushe. Ba ma wannan ba, shi ga baki ɗaya ma rayuwar gani yake ya za a yi a ce akwai wata rayuwa bayan an yi mutuwa wadda za a yi hisabi a ciki, wadda za a tantance ayyukan bayi a ciki, ballantana a yi musu sakamako. Sai ce to in ma dai har akwai wannan ga baki ɗaya, ni ina ganin koma haka ɗin ne, a can ɗin zan samu kyakkyawan sakamako ma mafi alkhairi da wannan da nake da shi a nan, domin za mu ci a nan kuma za mu ci a can. Wannan abokin tattaunawa ta tun da yake aboki ne na ƙwarai kuma wanda ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ya yadda da abin da Allah ya saukar, sai yake mishi nasiha, yake tunatar da shi. Walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Bayan ya gama nuna masa cewa abin nan da yayi kafirci ne, waɗannan maganganu da yayi kafirci ne, a kafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakinnahu Allahu rabbi wa la ushriku bi rabbi ahada. Sai ya fara mashi kuma magana, ko yake ƙara mai magana akan wannan abun, wannan dukiyar da yake da ita da ta sa idan sa ya rufe. Walaula iz dakhalta jannat, ina ma lokacin da ka shiga wannan gona taka, Qulta ma sha Allahu, ka ce madalla da wannan al'amari da nake da shi, ba wanda ya kaddara min ko ya nufe ni samun wannan al'amari sai Allah madaukakin sarki. La quwwata illa billahi, kamar yadda ba ni da wani ƙarfi gurin samun wannan abun, ba ni da wani iko gurin tabbatar da mallakar wannan abun da kuke gani ko nake gani yanzu ina da shi, sai cikin abin da Allah madaukakin sarki ya nufa ya kuma kaddara min shi. Akan ma sha Allahu, jiya mun yi magana, mun kawo hadisai guda biyu wanda suke nuna mawqi', ma'ana daidai gurin da mutum zai ambaci ma sha Allahu la quwwata illa billah. Har muka ce magabata na ƙwarai sun so sun kwadaitar a cewa duk sanda mutum ya ga wani abu wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi da shi, na kyawu ne, na dukiya ne, na cikar halitta ne, na ilimi ne, na wani arziki ne, na wata baiwa ne, ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, domin a cikin wannan akwai tsantsar godiya ga Allah madaukakin sarki, akwai tsantsan nuna yadda da kankan da kai a gaban Allah madaukakin sarki cewa wannan abun fa ba ni da wani tsimi, ba wata dabara, ba wani ƙarfi na gurin samar da shi. Kamar yadda kuma a cikin wannan akwai ƙoƙarin murƙushe zuciya da abin da za ta iya bijirar da shi na burge kai, na jin cewa ni wani ne, jin cewa ni na musamman ne. Lokacin da ka ambaci Allah, to zuciyarka za ta amshi saƙon kai fa baka da wani hannu a cikin wannan abin, cikin ikon Allah ne da ni'imarsa a gare ka da ƙaddarawarsa da kyautayinsa ya sa ka mallaki wannan abin. To abin da duk ba ka da wani dama a kansa na tabbatar wannan abin, shin ya cancanci mutum ya ji cewa shi ne masilar wannan abin ko har ya girman kai saboda shi? Da haka in ka ambaci Allah za ka samu daga cikin irin waɗannan fa'idodi a cikin faɗin ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ma sha Allah, wasu malamai suka ce a nan mausula ce, ai annaha khabarun mubtada'un mahdhufun taqdiruhu al'amru ma sha Allah. Wannan ma ɗin idan ta zamanto a matsayin mausula, sai ya zama fassarar shine wannan lamari ya kasance ne bisa nufin Allah Maɗaukakin sarki. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, shartiyya ce, sai ya zamo ayyu shay'in kana Allahu kan. Duk wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa, to shine abin da yake aukuwa. Abin da Allah bai nufa ba baya aukuwa. Ko ma'anoni ne guda biyu da ba cin karo suke da juna ba. Wancan ya ce wannan lamari ya kasance ne bisa nufin Allah, wannan kuma sun ce duk abin da Allah ya ga dama shine abin da yake aukuwa. Da haka wannan yana faɗa ne akan cewa kowane irin al'amari yana faruwa ne cikin ikon Allah, sa'ilin da wancan kuma ya ce wannan ni'imar da nake ciki, wannan falalar da nake ciki ta faru ne bisa ikon Allah Maɗaukakin sarki da nufinsa. Da haka walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ina ma lokacin da ka shiga wannan gona taka ka ce madalla da wannan al'amari da ya kasance cikin ni'imar Allah da ikonsa da ƙarfinsa, saboda zuciyar ta yadda cewa falala ce daga Allah Maɗaukakin sarki, saboda kuma sannan ka jingina wannan al'amari ga Allah kuma kana mai godiya a gare sa. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, ya ce ni ɗin nan kuma da kake gani, ma'ana ni da kake ɗauka a matsayin ƙasƙantacce, ni da kake ɗauka kafi ni wani abu na ƙyalƙyalar rayuwar duniya, ni da kake ɗauka cewa ka yi min fintinkau har za ka sa ni a gaba kana min mufakara, kana min alfahari, kana nuna cewa ga kaza ga kaza, to ni dama ban ce na fi ka ba, na yadda da matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye ni a ciki. Da haka in tarani, ina maka nasiha, ko da dai kana ganin cewa ni ɗin ba komai ba ne ba, na fi ka ƙaranci na abin hannu, na fi ka afwan kafi, na fi ka ƙaranci na abin hannu, na fi ka ƙaranci na ‘ya'ya da dukiya da mabiya da muka tara a ƙarƙashin mu, na yadda da haka, amma dai ina gaya maka ina ma ba haka ka faɗa ba. Ma'ana yanzu ni ba musu nake yi da kai ba, nasiha ce nake gaya maka ta gaskiya, wanda wannan yana daga cikin uslubi na nasiha da malamai suke faɗa cewa za a fa'idanta da shi a daidai wannan gaba ɗin. Lokacin da mutum ya zo yake maka wani musu akan wani abu wanda wannan abun bayi da muhimmancin da za a tsaya ana mujadala a kansa, ko da ka fi shi ɗin, in ji su suke ce wai sallam na jadalan, na ji ka fi ni, amma abin da kai ɗin nan kuskure ne. Ni yanzu ba a fifiko nake magana ba, ina so ka dawo cikin hankalinka ka fahimci cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ya maka wannan ni'ima, kuma matsayinsa a gurinka bai cancanci kai mishi wannan kafirci ba, domin shine ya samar da kai daga babu kuma ya azurta ka da abin da kake gani ka mallaka ɗin. Ni kan ko kafi ni wannan ba matsala bace ba. In tarani ana aqalla minka malan wa walada.
Sai ya ci gaba da cewa fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan min as-sama'i fatusbiha sa'idan zalaqa. Yace ya kusata, yana gab da ya auku, Ubangiji na ya bani mafi alkhairi da wannan gonar da kake da ita. Ya kusata Ubangijin da ya halicce mu ni da kai, domin shine mai azurtawa, yanda ya maka ni ma zai mu. To sai malamai suka ce a nan gurin fa'asa rabbi ɗin nan da yake nufi, shin addu'a ce yake yi ko kuma fata ne yake yi cewa Allah ya bashi? To malamai sun kasu kaso biyu akan wannan. Wasu suka ce fa'asa rabbi a nan aili taraji, fata yake yi ya samu, kamar addu'a ce yake yi cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bani mafi alkhairin abin da kai kake ganin kana da shi ɗin nan yanzu na dukiya da 'ya'ya da waɗannan gonakai da ma wasu kadarori da aka tara sakamakon abin da aka samu na amfanin wannan gona. Sa'ilin da kuma wasu suka ce a'a, at-tawaqqu' ne, ma'ana sa rai yake, buri yake yi, fata yayi na cewa ni ma ina sa ran cewa Allah Maɗaukakin sarki zai iya bani mafi alkhairin abin da kake da shi ɗin nan. Kuma dukka guda biyun nan, in ma wancan na farko yayi addu'a yayi, na'am, ya halatta ka roki Allah ya baka abin da yake alkhairi ne na rayuwar duniya. In kuma fata yayi da kyautata zato, ko da kuwa ba abin da zai samu a rayuwar duniya ba, yana fatan Allah ya bashi mafi alkhairin abin da wannan yake da shi, sai ya zamanto a duniya an bashi ko kuma ba a bashi na lahira, wanda shine khairun wa abqa, shine mafi alkhairi. Daka ko ma dai ne menene al'amarin, ko dai ya zamanto abin da yayi tsammani ne Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi, ko kuma addu'a ce yayi Allah madaukakin sarki ya amsa wannan addu'a tasa. Da haka sai ya zamanto fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, ko dai yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta shi da abin da yake yafi alkhairi akan wannan gona da wannan abokinsa yake da shi, ko kuma yana sa rai da cewa Allah Maɗaukakin sarki zai iya mishi wannan. Imam Mawardi rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin sa yake cewa fihi wajhani, ahaduhuma khairan min jannatik, cewa yana fatan a daidai wannan gaba, yana fata ne Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mafi alkhairi da gonar wannan fi duniya, a rayuwar duniya. Fa usawika fiha, sai ya zamanto na yi daidai da kai, yanzu baka da wani abu da zaka mun gori. Kuma wanda in ya roƙi haka ba laifi ba ne ba a abin da yake babi na addu'a, mutum ya roƙi Allah da ya bashi daga arzikin duniya abin da yake zai nemi yardarsa da shi. Da haka sai ya zamanto ni ina roƙon Allah ya azurta ni, kuma sannan idan ya azurta ni, kana ganin abin da Allah Maɗaukakin sarki ɗin nan ya azurta ni da shi, amma kuma ni ba zan yi abin da kai kai mun ɗin nan ba yanzu na gori ko na tozarci. Yayin da fuska ta biyu ya ce wa huwal ashhar, shine abin da ya fi shahara a gurin malaman tafsiri, fil akhirati fa akuna afdala minka fiha, a rayuwar lahira yake addu'a. Fatan da addu'ar yana yi ne akan sakamakon da za a samu a nan gaba. Yana roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya bashi abin da ya fi abin da ya ba ma wannan bawa ma'abucin gona na alkhairin da ya samu a cikin rayuwar duniya. Wa yursila alaiha husbana. To yanzu kuma ya koma magana akan me? Ya bar wannan fata din nasa na shi karan kansa, yanzu kuma ya koma akan maganar shi wannan aboki. Fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbana. Alaiha ina yana koma zuwa ga jannatik. Ina fata, ina buri ko ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wata azaba akan wannan gona taka ta yadda za ta zamanto ta halaka, domin bata zama maka alkhairi ba, ta zamanto dalilin kangarewarka da bijirewarka. Sai malamai suka ce a nan gurin za mu iya nazari ko mu iya cewa ta iya yiwuwa ya mai nasiha, ya mai nasiha, ya ƙi, to yanzu kuma sai yake roƙon tun da wannan ne ya sa ka kangare, tun da alkhairin nan da kake ciki ne, tarin dukiyar nan ne ta rufe maka ido, to Allah ya saukar da azaba ka rasa dukiyar, mu gani ko za ta sa ka dawo cikin hayyacinka. Abdullahi bin Abbas ya ce alaiha husbana yana nufin ma'anar husban azaban minas sama, Allah ya saukar maka da wata azaba daga sama wadda za ta zamanto ta yi maganinka akan wannan abin da kake ciki. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce wa zahiru annahu matarun azimun muz'ijun yaqla'u zar'aha wa ashjaraha. Abinda ake nufi da husban, ya ce zahirin ma'anar ya fi bayuwa zuwa ga fata yake yi ko roƙo yake yi Allah ya saukar da wani ruwa daga sama Ya saukar da shi ruwan nan wanda yake mai damuwa ne, ma'ana ba ruwa ne na farin ciki ba, ruwa mai yawan gaske wanda zai zamanto yawansa ya kai har ya tumɓuke waɗannan shuka ko tsirrai ko bishiyoyi da suke gonarsa, har ya zamanto ya karyar da su, sun zama ba sa kafa a ban ƙasa. Wannan ita ce fassarar da Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yayi mawa daidai wannan gaban wa yursila alaiha husbanan minas sama, cewa Allah madaukakin sarki ya saukar da azaba wadda take daga sama. Ar-Ras'ani a cikin tafsirin sa rahmatullahi alaihi yake cewa yarmi wa yursilu alaiha marami min azabihi imma hijara aw baradan aw naran ila ghairi dhalika min anwa'i al-azab, wa hadha yajma'u aqwal al-mufassirin. Shi ya ce ba za mu taƙaice akan cewa azabar Allah madaukakin sarki da za ta zo daga sama cewa iya abu guda ɗaya ba ne, bai ce domin takan iya kasancewa ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wani abu na jifa ya faɗo daga sama, ya zamanto kamar an jefi wannan gona ɗin ta hanyar amfani da dutse, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wani abu wanda yake na raɓa da zai iya illata wannan gona, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wuta, kai ya ce da ma wani nau'i na azaba wanda Allah zai iya saukarwa daga sama, wanda yake duk maganganun malaman tafsiri suna kai komo ne akan wannan. Da haka in an ɗauke shi akan fassarar azaban minas sama, ma'ana ce mai faɗi, Allah ya saukar maka da wani abu na azaba daga sama, shi ya bar wa kansa sani wace irin azaba zai saukar maka. Ruwa ne za a saukar ya yawa har ya zamanto ya lalata gonar, ya tumɓuke da abin da ke cikinta na amfani. Duwatsu ne za a saukar a wannan gona, wuta ce Allah zai saukar, ko ma dai menene. Wa yursila alaiha husbanan minas sama, Allah madaukakin sarki zai saukar ko ya saukar da azaba daga sama akan wannan gona taka. Fatusbiha sa'idan zalaqa, sai a wayi gari wannan gona taka ta zamanto kai ka ce rairai ne wanda ƙafafu ba sa iya kafuwa a kansa, rairayi ko yashi da zai zamanto babu danƙo na ƙasa a jikinsa, kamar yadda kuma babu ruwa da yake ya sauka a kai ya jiƙa da zai sa ƙasar nan ta ɗan zamanto mai ɗan ƙwarin da mutum zai iya tsayawa a kai. Yanzu idan ya zamanto guri yashi, wanda ta taɓa zuwa sahara ai ta san yadda ƙafafu suke a sahara. Duk yadda kika kai sai kin ji wani gurin in kin taka kin yi me kamar za ki sule. Fatusbiha sa'idan zalaqa, ya zamanto turɓaya ce, rairayi ne wanda idan mutum ya ɗora ƙafarsa a kai ƙafafuwan ba sa iya tsayawa su kafu. To a nan gurin akwai labarin shuka, akwai labarin a sanya bishiya, akwai labarin in an sanya 'ya'yan itatuwa a ƙarƙashin ƙasa iri za su amfanar, za su samar da wani abu? Babu. Da haka ya kusata Ubangijinka ya bani ko Ubangijina ya bani abin da yake mafi alkhairin abin da kake da shi. Ya kusata Ubangiji ya saukar maka da wata azaba wadda za ta sanya wannan gona taka ta bushe, ta zamo kamar ba a yi ta ba. Ibn Abbas rahmatullahi radiyallahu anhu yake cewa kal juruz alladhi la yunbitu shay'a, kamar al juruz, ai mun ji ma'anar al juruz tun a can, ko ƙeƙashashshiyar ƙasa wadda take babu abin da yake iya tsira a kanta. Isa Ibn Kathir ya ce balqa an turaban amlas la yunbitu fihi la yathbutu fihi qadam, ya zamanto wata ƙasa ce wadda take ba ta da wani ƙarfin da idan mutum ya ɗora ƙafarsa a kai za ta iya tsayawa ƙyam a kai, saboda yadda duk wani abu da yake zai iya ba da ƙarfin gwiwa ga wanda zai yi shuka, ya ji ya samu ƙwarin gwiwar ya zo ya shuka wani abu ya samu amfani, ya zamanto babu shi. Domin duk manomi ya san rairai ba zai haifar masa da ɗa mai ido akan ɓangaren abin da ya shafi shuka abin da za a cire na amfanin gona a ban ƙasa ba. Don haka fatusbiha sa'idan zalaqa, ganin damar Allah ne ya saukar maka da wannan azaba. Aw yusbiha ma'uha ghaura, ko kuma ba ya saukar ma da azaba daga sama ba, yusbiha ma'uha ghaura, a wayi gari ruwan da yake a cikin wannan gona din, domin ai Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa ne an sanya ƙoramu a cikin wannan gona saboda ya samu sauƙin shayar da waɗannan 'ya'yan itatuwa ɗin, ya samu sauƙin duk abin da gonan nan take buƙata na ruwa, da manoman da suke ciki da masu kula da lambun da komai, ya zamanto gurin akwai ruwa, akwai rayuwa a ciki, akwai intihash, ma'ana akwai samun nishaɗi a zuciya saboda ga ƙorama tana gudana. Allah ya ce wa fajjarna khilalahuma nahara. To muqabil ɗin wannan, ma'ana cin karo da wannan ko roƙa mai akasin wannan, shine aw yusbiha ma'uha ghaura, ko a wayi gari ruwan da yake cikin wannan gona ɗin ya zamo ya ƙafe ƙaf, ƙarƙaf babu ruwa. To duk inda babu ruwa akwai labarin shuka, akwai labarin a samu yabanya, akwai labarin cewa 'ya'yan itatuwa su hudo, akwai labarin cewa gonan nan ta zamanto mai rayuwa? Babu. Sai ce aw yusbiha ma'uha ghaura, ko kuma ya zamanto cewa ruwan da yake cikin wannan gona Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ya kafe. Al'aslu a nan gurin ma'uha ghaura ya kamata ya zamanto cewa aw yusbiha ma'uha gha'ira, ya zamanto ismul fa'il aka kawo, amma sai aka kawo ghaura masdar din aka kawo. Sai malamai suka ce akwai hikima, duk inda yake za a iya kawo ismul fa'il amma aka kawo masdar li ziyadatil ma'na ne, ana so a ƙara tabbatar da ma'ana, a ƙara ƙarfafa ta, a ƙara wannan nuna wannan abun ba yi da wani burbushi. Aw yusbiha ma'uha ghaura, ko ruwan ya zamanto ya kafe. A'a, sai aka ce aw yusbiha ma'uha ghaura, kai ruwan ma ya zamanto shine kafewar, saboda nuna makurar yadda ruwan zai zamanto babu shi, babu dalilinsa. Irin sa ne da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Al-asl ya zama fa huwa mardud, an maida maka wannan aikin, amma sai aka ce fa huwa raddun, ai aikin karan kansa shine ma komawar, shine komamman, shine rashin karɓar. To a nan gurin yusbiha ma'uha ghaura, kai ka ce ba ruwan ne zai kafe ba, a'a ruwan ma shine kafewar gabaki ɗaya, kamar sifar kafewar ma ta tabbata akan ruwan tana tare da shi. Da haka sai zamanto an yi amfani da wannan masdar saboda ya zamanto a fahimci iya kafewar da wannan ruwan zai yi da babu alamarsa, babu burbushinsa. Falan tastati'a lahu talaba, sai ya zamanto kwata-kwata ba ka da wata hanya da zaka nemo wannan ruwan, ba ka da wata hanya da zaka sadar da gonanka da wannan ruwan, domin Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya kafar da wannan ruwa da yake cikin gurin. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya kafar da shi kuma shi kenan labarin wannan guri ya riga da ya ƙare, sai dai kuma mutum ya nemi ina ne kuma mafita ya za a iya samu gyara. Shi yasa Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa falan tastati'a lahu talaba, ay lan tastati'a radd al-ma'i al-gha'ir, baka isa ka dawo da wannan kafaffen ruwan ba, wala taqdiru alaihi bihila, kai baka da wata hanya ma, duk wata dabara da kake tunanin zaka yi ka sa wannan ruwa ya dawo ba zai dawo ba. Wa qila falan tastati'a talaba ghairihi badalan minhu, ya ce wasu kuma sun ce falan tastati'a lahu talaba, ai ana nufin ba kuma za ka samu makwafin wannan ruwan ba, ma'ana an kafe maka wannan kuma ba za ka samu makwafin da za ka kawo ka ce zai maka aikin da wannan ruwan ya maka ba. Duk wata hanya da za ka samu ruwan Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya rufe ta. To kuma me ya rage? Shikenan, ƙarshen ƙafafa ya zo, ƙarshen jin cewa ni ne ni ne ya zo, ƙarshen jin cewa ina da wata dama ya zo. Domin me? Bari mu ji menene a gaba abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar masa.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa tozarta addu'ar bayinsa muminai ba. Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa tozarta kyakkyawan zaton wanda ya masa kyakkyawan zato ba. Da haka wannan abokin tattaunawa, in mun ɗauka cewa zato yi wa Allah Maɗaukakin sarki na cewa zai taimake shi a bisa wannan tattaunawa da suka yi haye wannan alkawari a bisa kyakkyawan fatan da yake yi, ko kuma addu'a ya yi cewa Allah Maɗaukakin sarki ga sakamakon da wane yake ya cancanci ya same shi bisa irin abin da yake ka ba mu labari na sakamakon da ka tanada wa bayinka waɗanda suke kangararru masu kafirci wa ni'imarka. Allah bai bar shi haka ba, bai sanya imaninsa ya tafi haka ba. Wa uhita bi thamarihi, sai ya zama kuwa aka hallaka waɗannan 'ya'yan itatuwa. Wannan abu da ya gaya mishi na cewa ina ji maka tsoro Ko ya kusata Allah Maɗaukakin sarki ya zamanto ya bani abin da ya fi naka, kuma an rididdigar da abin da kai kake da shi, an kawar da shi, ya zamanto labari da kai kake ɗauka cewa ba zai gushe ba. Malam ya ce wa ahata al-halaku bi thimari jannatil kafiri min kulli janib. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da duk wani abin da yake na alfanu na ma'abucin wannan gona ɗin ta kowace fuska. Fatulifat ashjaruhu wa zuru'uhu wa thimaruhu. Sai zamanto bishiyun da suke cikin wannan gona sun lalace, sun tumɓuke, cukokin da suke ciki sun zamo babu su, ‘ya'yan itatuwan da aka samu su ma babu su, ko kuma alfanun dukiyar da aka tara daga alkhairan da aka samu a cikin wannan gona shi ma ya zama babu shi. Shine malam ya ce bi amwalihi wa bi thimarihi ala alqawli al-akhar. Ma'ana ya zamanto ya rasa, an rusa duk abin da yake ya mallaka ɗin nan, ko dai bi amwalihi sai zamanto akan fassarar sumurihi, idan mun ɗauki wajahin wanda suka karanta bi sumurihi, sai zama wa uhita bi sumurihi, dukiyar da ya samu sai zamanto ta rasa, ya an wayi gari babu ita. Ko kuma bi samarihi ko bi sumrihi bi taskin, sai zamanto ya rasa duk wani 'ya'yan albarkatun gona ko bishiyun da suke ciki ko alfanun gonar da aka samu. Dukka guda biyun an wayi gari babu shi, ba gona, ba abin da gona ta tara. Yanzu kuma me aka kama? Fa asbaha yuqallibu kaffaihi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai ya wayi gari yana ta jujjuya hannunsa, irin jujjuya hannun da mutumin da ya shiga cikin tashin hankali yake yi, jujjuya hannu da yake nuna asaf da hasra da nadama da takaici da jin ɗacin da zuciya take ɗanɗana lokacin da aka samu wata jarabta marar daɗi. Malamai suka ce a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki yana nuna yanayin hoton yadda wannan mutumin ya kasance a kai. Taqlibul kaf ma'ana jujjuya hannu. Wasu malamai suka ce yuqallibu kaffaihi zahiran li batnin, yana jujjuya hannunsa cikin hannun zuwa waje, ai irin haka ka dinga inna lillahi, yanzu abu kaza ne ya faru, kana ta jujjuya hannu cike da mamaki. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, yusaffiqu bi kaffin ala kaffin, hannayen biyu yake haɗawa yana ta haka. In abin tashi hankali ya faru ko abin mamaki ba ka kai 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 wannan abu ya faru, to ko dai yana jujjuya hannun ko kuma yana haɗa hannuwan guda biyu yana nuna irin yanayin da yake ciki na damuwa da tashin hankali da firgicin, yanzu gona ta ce ta zamo haka, yanzu 'ya'yan itatuwan nan ne suka zamanto haka, yanzu kaza ne ya faru da wannan gurin a irin wannan yanayin, duk yanda nake mafarkin gurin nan nawa tabbatacce ne ba zai gushe ba, amma fa asbaha, an wayi gari. Wasu malamai suka ce a zahir wayar gari yayi ga kwatsam wannan al'amari ya faru, ba tare da yana tunanin cewa an ɗauki lokaci ba, wataƙila a hankali a hankali suka dinga zagonyewa, tun kana sa rai har ya zamanto cewa ka fidda rai. Kusan irin wannan abun idan zai faru, in Allah ya sanya maka jarrabawa a matsayin zaka dinga tafiya mataki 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 mataki, to zuciyarka tun tana tsoro mai matakin koli sai ta yi ta sakkowa a hankali a hankali har ka zo dai kama fara cire rai da wannan abun. Kamar ɗan uwa in yana jinya, tun kana jin hankalinka a tashi har za a kai jallin da in jinyar nan ta yi tsawo ka sare, sai ka ji ana ya jiki a ce to Allah dai ba da sauƙi, amma wance dai sai a hankali, mutum ya riga ya fara sarewa. To irin haka ne ko hasara ce ta dukiya za ta samu mutum, idan ya zamanto hasarar nan a hankali a hankali aka fara ganin ciniki ya fara jayewa a kasuwa, alfanun gona da ake samu ya fara raguwa, customers sun fara raguwa, yau da gobe yau da gobe zuciyarki tun tana fargaba da ɗarɗar na ƙoli har za ta dawo a hankali a hankali. Lokacin da abun ya tsaya ƙaf, ba zai zamo ɗai irin yadda wancan ya same shi bagtatan ba. To Allah madaukakin sarki sai ya mishi azaban nan da mai fa asbaha yuqallibu kaffaihi, ya wayi gari, ma'ana lokaci guda Allah madaukakin sarki ya kawo mishi wannan azaba din da take ta rasa wannan dukiya da wannan gona da ma duk abin da wannan gona ta tara masa na alkhairai ko kadarori da ya samu. Wa hiya alama anfaqa fiha, akan abin da yake ya samu ya sanya na jari a cikin wannan dukiya, akan lokacinsa da yake ya tafiyar da shi a rayuwa gurin kula da wannan gona, akan juhud ɗinsa, ƙarfinsa da dabararsa da basirarsa da ya sanya a gurin samar da wannan gona har ta tsaya, yau ga ta babu.
Ashe yana jin hasara ne a bisa yanzu duk wahalan nan da na yi, duk alkhairan nan, duk faman nan da muka yi shekara da shekaru, sai ya zamanto cewa yana jin hasara da nadama na cewa ga dukiya ta narke, wahala ta tafi a kawai ta sarare, domin babu natijar da za a iya nunawa a matsayin makwafin wannan hidima da aka sha a wannan guri. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, alhalin cewa wannan gona lokacin da aka wayi gari ko waɗannan gonakai nasa a daidai wannan lokaci, khaliyatun min al-ashjari was-zuru'i was-thimar, an wayi gari babu bishiya a ciki, babu 'ya'yan itatuwa, babu shuke-shuke. Faqad saqatat suqufuha thumma saqatat judranaha 'alayha. Ma'ana asali idan an ce khawiyatun ala urushiha, alhalin ta zubo akan dirkokinta, ana nufin ya zamanto akwai wani abu wanda yake akwai wasu turaku da aka aje gurin kafa wannan abu. Samuwar waɗansu abubuwa a sama, sawa'un a jikin turken ko kuma rufin gurin, su ne ƙawa da adon wannan gurin. In ana so a buga hoton misalin wannan abun ya tashi kamar babu shi, sai a ce khawiyatan ala urushiha, dirkokin sun zube. To in sun zube me zai faru? Duk abin da yake saman su shi ma zai zubo, sai ya zamanto babu shi. Daga abin da yake mai kyawu mai ƙawata ido, sai a wayi gari ya zamanto abu ne wanda yake bayi da wannan haiba ɗin, bayi da wannan ado da ƙawatawar da idanu idan sun kalla za su gani. Sun wayi gari sun zamo rididdigaggu, sun zamo rusassu, ka allam ya kunu, kamar ba su kasance akan wannan guri ba. Mai bakin su yake furtawa? Ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma dai ni kan ban haɗa Ubangiji na da wani a cikin bauta ba, ina ma dai ban yi kafircin da na kasance ina a kansa na jin cewa lallai ni wani abu ba ne ba, lallai na isa, ina musun cewa wannan abun nawa zai gushe, gashi Allah ya nuna min ya gushe, ina musun cewa akwai ranar sakamako, gashi misali ya zo min ƙararar cewa abun da ya samu zai iya zamantowa kamar babu shi. Wannan ya laita ne asara da taɓewa da nadama akan wannan kafirci da ya kasance yana yi, yana jin yana cizon yatsa, dama ya kasance akan mai godiya ga Allah, ina ma ya kasance a cikin masu imani da Allah Maɗaukakin sarki. To irin wannan lafazi da yayi, sai malamai suke da fuska biyu da suke kallon abu. Wasu malamai suka ce wannan magana ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya faɗe ta ne tahassuran wa nadamatan muta'akhiratan la taubatan. Yayi wannan lafazi ne yana mai cizon yatsa, yana jin nadama akan abin da ya aikata, amma fa ba wai tuba ba ne ba. Suka ce dalilin su akan haka, ayoyin da za su biyo baya ba su alamta cewa ya tuba ba ne ba ko yayi nadama ne akan wannan abu. Da haka sai suke ganin wannan lafazin ya yi sa ne ba dan cewa yana mai komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, ba za mu kore cewa Allah madaukakin sarki ya nesanta sa da rahamarsa ba, kamar yadda al'allama as-Sa'di rahmatullahi alaihi yake faɗi a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar a cikin tafsirinsa na cewa anna sahiba hadhihi al-jannati allati uhita biha tahassanat haluhu wa razaqahu Allahu al-inabata ilayhi wa raja'a rushduhu wa dhahaba tamarruduhu wa tughyanuhu bidalili annahu azhara an-nadam ala shirkihi bi rabbih. Cewa ma'abucin wannan gona ya zamanto daga baya halinsa ya kyautata, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da arzikin komawa zuwa gare sa ta hanyar tuba, ta hanyar imani, ta hanyar aikata aiki na ƙwarai. Ya bibiyi tunaninsa da hankalinsa ya dawo kan seti. Wannan girman kai da bijirewa da kauce mawa hanyar Allah Maɗaukakin sarki da yayi, yanzu duk ya zamanto ya rasa wannan ma'ana, ya dawo kan hanya ta daidai saboda yadda ya nuna nadamarsa akan shirkar da ya ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa anna Allah azhaba anhu ma yutghiyahu wa aqabahu fi dunya, wa idza arada Allah bi 'abdihi khairan ajjala lahu al'uqubata fi dunya. Malam ya ce saboda me? Allah madaukakin sarki ya tafiyar da wannan dukiya da dama ita ce makamashin da ta sanya yake wannan bijirewa da kafirci ga Allah madaukakin sarki, sai ya zamanto ya dawo ya koma hanya ta daidai. Malai ce saboda shi bawa idan Allah madaukakin sarki yana nufinsa da alkhairi, sai a gaggauto masa da uƙubar laifin da ya aikata a gidan duniya. Sai a yi miki uquba a nan, a jarabce ki abubuwa masu zafi a nan saboda su zamanto miki kafara, a jarabce ki akan rashin wani abu wanda yake mai garɗi mai daɗi a gurinki saboda ya dawo da ke cikin hayyacinki, ki fahimci inda rayuwa ta sa gaba, ki fahimci yadda zaki bi Allah madaukakin sarki.
Malam ya ce wa fadlullahi la tuhitu bihi al-awham wal uqum wa la yunkiruhu illa zalimun juhul. Malam ya ce falalar Allah madaukakin sarki baya zamantowa wani wahami ko wasu rafkanannun tunani za su iya kare ta. Cikin falalar Allah, Allah zai iya masa haka. Kamar yadda ba wanda zai yi inkarin falalar Allah sai wanda yake mai zalunci ne kuma sannan tufiran ɗin jahili. Amma duk wanda yake mai hankali, duk wanda yake mai imani, duk wanda yake ya yarda da Allah, ya san cewa tabbas falalar Allah mai yalwa ce, kuma cikin falalarsa zai iya zamantowa ya azurta wannan bawa da wannan tuba. Da haka wannan ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, kamar yadda na faɗa, malamai suna da ra'ayi biyu. Wasu suna ganin cewa a'a, wannan fa ya faɗe ta ne lokacin da ya ga mummunan sakamakonsa a can, lokacin da ya riga yake cewa zai yi zamanto nadama wadda take kyakkyawan nadamar da mutum ya dawo kan hanya ba sa inda wasu suka ce a'a, ba za mu kore cewa bai dawo ya tuba ba, zai iya yiwuwa cikin falalar Allah, Allah madaukakin sarki ya fahimtar da shi ya kuma zamanto ya dawo daidai. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, ba shi kuwa da wata ƙungiya ko wasu tarin jama'a waɗanda za su kasance sun taimake shi in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. A wannan yanayi da yake ciki, an wayi gari wannan asara ta faru. Ina ce shine mutumin nan da yake cewa ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara, na fi ka tarin mutane, ni ne da 'ya'ya, ni ne da barori, ni ne mutanen gari suke yi na, ni ne mai jama'a, duk inda na fito ina da mutane tare da ni. Sai Allah ya nuna mishi me? Lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Duk wannan tarin mutanen da ya rudu yake ganin cewa yana da su, ba wanda ya isa ya taimaka masa, ba wanda ya isa ya kare sa daga abin da Allah ya nufa da shi. Da haka waye mai taimako? Allah Maɗaukakin sarki. Waye mai ba da kariya? Allah Maɗaukakin sarki. Wane ne zai iyar maka akan duk abin da yake kana jin tsoro ko kana so a taimake ka ko a agaje ka? Wa zai baka tsaro? Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ga azabar, ga mutanen, amma sun zamo taron tsintsiya ba shara, babu abin da za su amfana masa. Wa ma kana muntasira, kuma bai taɓa zamantowa shi ma mai taimakon kansa. Wanda bai taimaki kansa ba, akwai wanda zai iya taimakon sa? Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ɗan adam duk da yadda yake son kansa, yake ƙaunar kansa, yake so alkhairi ya samu kansa, ya zamanto ga ka a gurbin da ga alkhairin kana so amma baka da damar da zaka amfana wa kanka. Ga matsalar ta tunkaro amma baka isa ka kare mawa kanka ba sai abin da Allah ya nufa. To kuma waye zai yi maka? Babu. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira. Duk wannan kuri da ya gama yi da wannan tarin jama'a da yake ganin yana da su, ba su zamanto sun amfana mishi komai ba lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan azaba akan wannan gona tasa. Na'am malam.
هنالك الولاية لله الحق. هو خير ثوابا وخير عقبا.
Allah Maɗaukakin sarki ya rufe mana wannan kissa da cewa hunalikal walayatu lillahi alhaq. Lafazin alwalaya, malamai masu ƙira'a suna karanta shi a fuska guda biyu. Wanda suke karanta shi da alwalaya bi fathil waw, akwai kuma wanda suke karanta shi da alwilaya bi kasril waw. Kuma kowace tana da saƙo na ma'ana da take kunshe da shi. Idan mun ɗauki alwilaya, tana zuwa ne da ma'ana almulk was sultan wal qudra, cikar mulki, isar iko, mallaka cikakkiya, wanda a daidai wannan gaba tana zamantowa an jingina ta ne gawa Allah Maɗaukakin sarki. Amma duk sanda kika ji an ce alwalaya, ana nufin ya zamanto ana da mulki akan wani abu. Shi sa ake cewa wali, ko inda masu wannan za a ce walil Madina, shugaba ko sarki ko jagora mai mulkin wannan gari, wanda yake da iko akan wannan gari ta fuskar zartarwa ko ta fuskar hukuntawa ko wasu abubuwa waɗanda suke makamanta haka. Da haka wannan lafazin alwilaya yana nuna cewa ana da mulki, ana da iko akan abin da aka jingina ga wannan abu. A nan gurin kuma an jingina ta ga Allah Maɗaukakin sarki, sai ya zamanto lallai cikakken mulki, lallai cikakken iko, lallai cikakkiyar dama da cikakkiyar ƙaddarawa da jujjuya al'amura ga waye? Ga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'ilin da kuma aka ɗauke ta bi fathil waw, sai ya zamanto tana ba da ma'ana an-nusratu lillahi ta'ala, jibintan lamari, Soyayya da za ta sa a taimaki ma'abocin mai buƙatar taimako a lokacin da aka taimake sa ga wane? Ga Allah Maɗaukakin sarki. Da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa malakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Wa har kafirai wani lokaci sukan samu wilayar Allah Maɗaukakin sarki a wasu gurare wanda yake an kai su makura, ƙaryarsu ta sha ƙarya, sun riga sun gane abin da suke kai na itikadi da cewa ba Allah ba ne majibincin lamarin su, ƙarya suke, sai su zubar da makamansu, sai zamanto sun yadda Allah ne majibincin lamarin su, amma ba zai yi wa lamarin su irin jibintar da yi wa lamarin muminai ba. Muminai Allah Maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama zai jibinci lamarin su akan abin da yake ƙauna da soyayya, ya sakanta musu da kyakkyawan sakamakon aiki na ƙwarai da suka kasance a kai. Sa'ilin da su kuma waɗannan a daidai wannan lokaci, ko da Allah ya jibinci lamarinsu, jibinta ce da take ta damƙa da matsa da samun mummunan sakamako na tilas da sai sun karɓe shi bisa abin da yake sun aikata. Kamar yadda suka ce walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim yaquluna ko rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Sun riga da sun yadda Allah ne zai taimake su kawai, yanzu sai su zamanto suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki akan ya taimake su. A nan gurin alwalaya tana da wannan ma'anar guda biyu a bisa wannan fuskoki guda biyu da malamai suka karanta, malamai makaranta masu karatun Alƙur'ani mai girma. Sa'ilin da kuma alhaqqu ita ma tana da wasali guda biyu da malamai suke karanta ta. Akwai wanda suke karanta ta da alhaqqu, hunalika alwalayatu lillahi alhaqqu, sai zamanto alhaqqu a nan gurin sifa ce ta alwalaya, na cewa a wannan lokaci ne, a wannan rana ne, a daidai wannan bigire ne, lallai fa jibintan lamari ta gaskiya tana ga Allah Maɗaukakin sarki, lallai cikakken mulki yana ga Allah Maɗaukakin sarki, lallai so na gaskiya yana ga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, alhaqqi ma'ana suna karanta ta da ne da kasril qaf kenan, sai zamanto ta zamo sifa ce ga Allah Maɗaukakin sarki. Hunalikal walayatu lillahi alhaqqi, lallai wannan rana a daidai wannan lokaci Allah Maɗaukakin sarki shine ma'abocin gaskiya, shine kuma cikakkiyar gaskiyar da babu irinta. Ayyukansa gaskiya ne, hukuncinsa gaskiya ne, umarninsa gaskiya ne, abin da ya ba da labari gaskiya ne, kuma sakamakonsa gaskiya ne. Sai ya zamanto kamar yadda Allah ya ce summa ruddu ila Allah maulahumul haq zalika bi anna Allah huwal haq. Kowanne ka fassara yayi, kuma ma'anar ta fita, domin qira'at din dukkan su mutawatira ne sahiha yuqra'u biha. Dan haka hunalikal walayatu. Sannan mu koma kan lafazin hunalika. Wasu malaman sun ce wannan hunalika tana da alaƙa ne da abin da yake ya gabata na ayar da take kafin wannan. Sai mu ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasiran hunalika. Lokacin da wannan al'amari ya faru da shi, sai ya zamanto ba yi da wani wanda zai jibince shi, ba wasu jama'a wanda za su taimake shi akan wannan matsala da ya shiga. Sannan shi ma karan kansa bai isa ya taimaka wa kansa ba a daidai wannan lokaci. Sai zamanto hunalika tana da alaƙa da abin da yake ya gabata ne. Sa'ilin da kuma nau'i ko fuska ta biyu da malamai suke karantawa, sai ya zamanto sun haɗe da hunalika da abin da ya zo bayanta, sai ya zamanto an tsaya akan ra'sul aya ɗin, wa ma kana muntasira hunalika alwalayatu lillahi alhaq. A daidai wancan lokacin wannan taimako, wannan jibintar lamari, wannan cikakken mulki da iko na Allah ne maɗaukakin sarki. Allah ya sa bayanin ya fito fili. Da haka sai ya zamanto wannan aya malamai suka ce hunalikal walayatu lillahi alhaq, a daidai wannan lokacin Allah Maɗaukakin sarki shine haƙiƙanin majibincin lamari mai cikakken iko, sanda wannan azaba ta saukar masa. Sa'ilin da kuma hunalikal walayatu lillahi alhaq, a daidai wannan lokaci Allah Maɗaukakin sarki shine mai cikakken ikon da zai ba da wannan sakamako ko zai yi wannan iko a ranar gobe kiyama. Daka in kin haɗe ta da abin da yake na ma'ana da abin da ya gabace ta, zai zamanto ana magana ne akan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da azabarsa ga wannan bawa.
In kuma kin biyo bayanta da abin da yake na ayoyi, kin jeranta su da waɗannan kalmomi a matsayin hunalikal walaya, to a ranar gobe kiyama. Akwai cin karo da juna? Babu cin karo da juna. Da haka dukka ta kowace fuska wannan aya tana nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki yake a matsayin shine mai cikakken iko akan komai, shine haƙiƙanin majibinci wanda yake da cikakken mulkin da babu ko sofa ne na rauni ko gazawa akan wannan mulki nasa. Kamar yadda hukuncinsa gaskiya ne, shi karan kansa gaskiya ne, kuma jibintar tasa ga wannan lamari gaskiya ne. Wannan shine abin da gabaki ɗaya idan mun tattara sa, ma'anar da malamai suke tattaunawa a ƙarƙashin wannan aya za ta fito mana fili a matsayin Allah Maɗaukakin sarki shine majibincin lamarin bawa gabaki ɗaya, wanda ya imani da wanda bai yi imani ba. Wanda ya imani, Allah zai iyar masa, zai shiga lamarinsa, zai taimake sa, zai ba sa mafita, zai ba shi kariya, zai iyar mai akan abin da ya sani da wanda ma bai sani ba, sannan kuma zai ba shi kyakkyawan sakamako. Wanda kuwa ya zamanto ya kafirta, to Allah Maɗaukakin sarki zai kula da lamarinsa ta fuskar kula irin wadda ina ganin abin da kake aikatawa, babu wani abu da za ka yi wanda zai faku, kuma ranar gobe kiyama zan kula gurin baka hukunci wanda yake ya dace da sakamakon abin da yake ka aikata. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu ga da kyau. Da haka hunalikal walayatu lillahi alhaq, lallai dukkanin wani taimako da agaji da tallafi da ba da nasara ga Allah Maɗaukakin sarki take, kuma wannan taimako nasa gaskiya ne, kuma sannan dukkanin lamarinsa gaskiya ne. Thumma ruddu ila Allah maulahumul haq, ala lahu al-hukmu huwa asra'ul hasibin. فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. فلما رأوا بأسنا qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Sun fahimci gaskiya, an je magariyar tikewa, duk ƙaryar ta ƙare, sai zamanto an dawo kuma ana ƙoƙarin a nuna wai an yadda da abin da yake dama tun farko ya kamata a yadda da shi, saboda gaskiyarsa a bayyane take tar. Sai dai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa da daɗewar basira ba zai gani ba, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya mai ni'ima da shiriya sai ya fahimta, sai ya fuskanta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwa khairun sawaba. Kin karanta? Na'am. Huwa khairun sawaba wa khairun uquba. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi alkhairi wajen ba da sakamako, fiyayyen mai ba da lada. Duk wani lada da za a bayar sakamakon wani aiki da za a aikata, sakamakon wata soyayya da ake miki, sakamakon wani jin kai da tausayi da ake miki, sakamakon duk wani abu da yake sa a kyautata wa mutum, to Allah Maɗaukakin sarki shine fiyayyen mai gadar da wannan alkhairi, shine fiyayyen mai ba da lada ga wanda yake ƙwarai, sannan kuma shine fiyayyen mai kyautata ƙarshe. Duk wani ƙarshe wanda Allah Maɗaukakin sarki bai kyautata shi ba, ba zai kyautatu ba. Duk wani ƙarshe wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata shine yake samun kyautatuwa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki huwa khairun thawaban wa khairun uquba, shine mafi alkhairin wanda yake ba da lada, kuma shine mafi alkhairin wanda yake kyautata ƙarshen duk wani wanda ƙarshen sa ya kyautata. Allah Maɗaukakin sarki tun farko ya ba wa bayansa muminai albishir da alkawarin cewa duk abin da suka aikata na ƙwarai to zai ba su kyakkyawan sakamako. Wannan ni'ima ce. Liyajzi alladhina amanu wa amilu salihati min fadlihi innahu la yuhibbul kafirin. Falala ce yi mana mu yi da kyau din a karɓa a ba mu lada, ko da kuwa daidan abin da kika aikata ne, falala ce Allah Maɗaukakin sarki yanki, domin ke bai wasa ce, yanda ya ga dama haka zai yi. Amma cikin tausayinsa da jin kansa da yalwar rahamarsa sai ya karɓi abin da kika yi, sai ya saka miki da kyakkyawa. Sa'ilin da liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Duk wata rai tana samun sakamako ne gwargwadon abin da ta aikata da karan kanta. Da aka ki aikata mai kyau in dai kina so ki ga mai kyau. Allah madaukakin sarki ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Za mu ba su sakamakon su tabbas, za mu ba su ladan abin da suka yi tabbas da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikata. She in kin yi da kyau, kar ki ɗauka daidai da daidai ma za a ce a haka ɗin, a'a, Allah ya yi alkawarin zai ba da mafi kyawun abin da yake kai ka aikata. Ibadan nan, ayyukan nan kullum yin su ake cike da rauni, yin su ake cike da gibi, yin su ake yi cike da kuskure, yin su ake cike da mantuwa, amma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa, bayan ya karɓa ya ba da kyakkyawan sakamako, bayan ya karɓa sai ya ƙara riɓanya maka. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. A wani gurin ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Allah zai baka mafi alkhairin abin da ka aikata. Da haka ashe huwa khairun thawaba, lallai ya tabbata Allah madaukakin sarki shi ne mafi alkhairin wanda yake ba da ladan ayyuka in an aikata su, kamar yadda shi ne mafi alkhairin ba da kyakkyawan sakamako da kyakkyawan makoma. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine ƙarshen wannan kissa da Allah madaukakin sarki ya ba mu ta wannan ma'abocin gonakai guda biyu. Kissa ce wadda take cike da darussa, kissa ce wadda take cike da abubuwan da ɗan adam zai ɗauka na izina wanda za su dawo da shi cikin hayyacinsa, ya ƙara inganta tauhidinsa, kaɗai tarawarsa da yi mawa Allah Maɗaukakin sarki. Tun farko za mu ga Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi ba mu labarin kissar ba a amince ma'abota kissar ba, saboda ba shi ne abin da ake makasudi ba. Abin da ake so shine mu ɗauki ibar da take ciki, sannan mu fahimci cewa arziki na duniya ba shi ne ma'auni gurin fifita wanda za a fifita ba ko mafifituwar wanda ya fifita a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Inna akramakum inda Allah atqakum. Wanda yake mai ɗaukakar matsayi, mai daraja a cikin ku shine wanda ya zamanto ya samu kyakkyawan matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. A cikin wannan sura za mu fahimci cewa lallai mufakara, alfahari da bugar ƙirji akan al'amuran da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar na ni'ima, ko dai mulki, ko dai dukiya, ko kyawun sura, ko matsayi, ko dangi, ko ma menene, wallahi yana cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki zai iya gadar miki da azabar rasa wannan abun a cikin rayuwarki. Isa in kin ga Allah ya baki kyau, kada ki gururi. In kin ga Allah ya baki dukiya, kada ki kafafa. In kin ga Allah ya baki ƴaƴa, irin masu wannan tunanin ni uwar ƴaƴa maza, ki dinga wani ka faɗi kina jin cewa ke ke ce da gida, ke ke ce kaza, kar ki wani. Allah Maɗaukakin sarki zai iya jarabta ki ta inda baki zata ba. Duk abin da kike ganin Allah ya miki ni'ima, to ki ji a zuciyarki har kullum cewa wannan daga Allah Maɗaukakin sarki ke, kuma babu wani dalilin da zaki alfahari da wannan abun domin nuna ma wa 'yan uwanki cewa ke fa ta daban ce, ta musamman ce, domin sanya musu su ji kaskanci a cikin zukatansu na cewa kin fi su ta wannan fuska. Wajibi ne akan mumini duk inda ya samu kansa ya zamanto mai isar da nasiha ne ga wanda yake sabon Allah Maɗaukakin sarki. Ga wannan gashi shine talaka, gashi shine mafiya 'yan dangi da 'ya'ya da hadimai da za su kare mai faɗan idan ya taro shi, amma bai hana shi ya gaya ma wannan abokin tattaunawa tashi gaskiya ba. Ashe sanda kake isar da saƙon Allah, ko ga waɗanda suka kafirce ko ga waɗanda suka yi kuskure, lallai ya zamanto cewa ka samu ƙwarin gwiwa, lallai ya zamanto cewa ka samu fiƙa akan abin da kake kiran akan cewa gaskiya ne, kuma ka bi hanyoyi da asalibin da za su tabbatar da samun wannan maslaha ɗin ko wannan mafita ɗin da ake fatan a ce a samu. Cewa Allah Maɗaukakin sarki idan ya nufi bawa da alkhairi sai ya zamanto ya gaggauto masa da uƙubar abin da yake aikatawa na ba daidai ba a rayuwar duniya. Na haka wani lokaci, ba koyaushe ba, malamai suka ce mutum yakan iya zamanto cewa sai ya ga an jarabce shi akan wani abu. Ta iya yiwuwa akwai abin da ake so ka dawo da cikin hayyacinka da taitayinka ne ka gyara alaƙarka da Allah. Kada ki zauna kina ta mita kina ni an mun an mun. Duk sanda abu ya faru, to ki tsaya ki nutsu, ki wa kanki hisabi kafin a yi miki. Ki kalli alaƙarki da Allah. Na'am, kin yi iya tunaninki, kin yi addu'a, kin yi kaza, kin ga ke baki hango inda matsala take ba, to ta iya yiwuwa jarabawa ce Allah ya miki domin ya ɗaukaka sha'aninki. Amma so tari wani lokaci yakan iya zamantowa an jarabce ki ɗin da wasu abubuwa na ukuba sakamakon abin da ya kasance kina aikatawa. Kamar yadda cikin darussan da za mu samu a cikin wannan sura kissa, akwai jingina lamarinka ga Allah Maɗaukakin sarki cikin duk abin da Allah ya miki na ni'ima ko na falala, tare da koyar da mu wannan kyakkyawan zikiri na masha Allahu la quwwata illa billah, cikin abin da wannan lafazi ya kunsa na godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, cikin abin da ya kunsa na ƙoƙarin nuna ba ka da wata dabara ko ƙarfi gurin ƙarfafa abin da kake ganin kana da shi na ni'ima, cikin abin da ya kunsa na ƙoƙarin murƙushe zuciya da ta zamanto ta ruɗu da wannan abin da take kan shi na falala ko na alkhairi da take gani a zahiri. Kamar yadda a cikin wannan sura za mu fahimci cewa lallai kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki zato da kwaɗayin abin da yake gurin Allah na arzikinsa yana daga cikin ibadu masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mu sanya su a cikin rayuwarmu. Fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, yayi fatan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi Ya yi kwaɗayin abin da yake na gurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine tabbatacce, ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Kamar yadda akwai lokutan da idan ka fahimci cewa mutum yana saba ma Allah Maɗaukakin sarki, yana bijirewa Allah Maɗaukakin sarki, yana haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin bauta bisa dalilin wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, an tunatar da shi ya ƙi bi, an mai wa'azi ta ƙi ji, an nuna mata ta ƙi yadda saboda gururi da ɗagawa, to za a iya mata addu'a Allah ya kautar mata da wannan abin saboda ya sa ta dawo hayyacinta idan har a cikin wannan akwai rabon shiryarta. Kamar yadda wannan aboki ya yi mawami wannan abokin nasa addu'a na cewa Allah ya kautar maka da waɗannan abubuwa saboda su ne suka sa ka kasa ganin abin da yake na haƙƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki a kanka. Ibn Hubaira yake cewa idan mutum ya lura ya yi izina da faɗin la quwwata illa billah, ya ce to za yi kalle ta zai samu wasu abubuwa ta fuskoki guda uku nan. Ya ce ƙa'ilaha ya tabarra'u min haulihi wa quwwatihi wa yusallimu al-amra ila malikihi. Wanda yake faɗan wannan kalma to ya barranta ne, ya nuna cewa bayi da wata dabara, bayi da wani ƙarfi, ya mayar da al'amuransa gabaki ɗaya ga Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu, annahu ya'lamu anna la quwwata lil makhluqina illa billah, cewa gabaki ɗaya fa abin halitta ma babu wani wanda yake da wani ƙarfi sai me Allah Maɗaukakin sarki, sai damar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Wannan sai ya gadar maka da tsoron Allah a cikin zuciyarka. Abu na uku ya ce annahu raddun ala al-falasifati wat tabba'iyyin alladhina yad'una al-quwa min al-ashya fi al-ashya bi tabi'atiha. Yace a cikin nan akwai ba da amsa ga waɗannan falsafa da masu menene ake ce musu ilmul kalam, masu 'yan baka, 'yan zance, 'yan murɗa zance da ƙoƙarin nuna cewa wai abin da yake na zahiri da shi za a izina, ko kuma abin da iya hankalinsu ya riskar musu zuwa ga wasu ma'anoni na daban, na cewa da suke ganin wai kowane abu yana da ƙarfinsa a jikin ɗabi'arsa, da haka in ka ga abu ya samu, ya samu ne sakamakon ƙarfin wannan halitta ɗin. Sai ce to a cikin wannan faɗin la haula wala quwwata illa billah akwai ba su amsa akan wannan al'amari da suke a kansa. Sannan kuma cewa a cikin waɗannan ayoyi akwai nuna yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan azaba ga wannan bawa ba wai ne mujarradin kufurinsa ba, ma'ana ba wai zallan kafircewarsa ba, sai dan cewa ɗagawarsa da girman kansa da kaifin harshensa da ya kai har yake musun wasu abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar akan cewa za su auku, to su suka gadar mishi da tattaruwa ga baki ɗaya suka zamanto dalilin da ya sa ya rasa wannan abu. Damar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi da ni'imar sai ta rufe mai ido, yake ganin shine ya isa ne yasa, irin yadda Qarun yayi ko inna ma utituhu ala ilmin indi, mutum ya ji kawai wata iyawarsa ne, to sai ya zamanto ka shiga hankali. Ta iya yiwuwa ka zamo mai imani mai kaɗaita Allah, amma gururi sai ya iya shiga ka ta wasu abubuwa da Allah ya baka na ni'ima ko falala. To ga makarin nan an baka na cewa ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, kai godiya gare sa izuwa ga lafazin masha Allahu la quwwata illa billah. Ƴan uwa masu albarka, wannan ita ce qissat ashabul jannatain a matsayin kissa ta biyu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf, ma'a ma fiha na ma'ana a taƙaice da kuma darussan da za mu iya fuskanta a cikinta a taƙaice. In Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai kuma ya ara mana rai da lafiya zuwa ranar Asabar, insha Allahu ta'ala, sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya ni da ku a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa ta. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.